Waɗannan su ne labaran da suka yi 'yan ƙasar Falasɗin daɗi a halin yanzu. Domin wannan shine karo na farko da Muhammad bin Salman, yariman ƙasar Saudi Arabia, ya daɗaɗa wa 'yan ƙasar Falasɗinawa. Domin biyo bayan ƙudure-ƙudure na ƙasar Isra'ila da kuma Amerika da suke so a ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin Isra'ila da ƙasar Saudi Arabia. To a halin yanzu Muhammad bin Salman ya tabbatar da cewa babu wannan alaƙar, kuma ba za ta taɓa faruwa ba har sai an samar wa da Falasɗinawa 'yanci, kamar yadda Jerusalem ita ce capital ɗinsu. Hakan da yana nufin cewa Israel does not have right to occupy Gaza or displacement its civilian population. Inda Falasɗina a halin yanzu da jin wannan labarin ya daɗaɗa musu, sai labari na biyu kuma da kuma daɗaɗa musu shine saura ƙirs a hallaka Netanyahu, wato Prime Minister ɗin Isra'ila. Domin ɗan ƙasar Isra'ila ɗin ya yi deploying ɗin wani Iranian, ta hanyar sa suka so su yi amfani da dama a assassination ɗin Prime Minister Netanyahu, kuma ba iya shi kaɗai ba, har da wasu manyan jigajigai da ke ƙasar Isra'il. Sai dai kashi rashin sa'ad da aka yi, tuni 'yan sanda suka gano wannan abin da ke faruwa kuma suka kama wannan bawan Allah. Inda wannan labarin a ƙarshen sa ba a ji daɗi ba, domin mutane da dama sun so a ce an hallaka Prime Minister Netanyahu. In yanke muku labari ya koma gajeriya, a ƙarshe kuma source ɗin labarin nan ya tabbatar da cewar wannan shirin kashe Prime Minister Netanyahu yana da alaƙa da kashe shugaban Hamas ne, wato Haniyeh. Wannan na san da daman ku za ku ji labarin cewa an kuma naɗa sabon shugaban Hamas. Kan ku da nisa dai, shin labarin nan ya muku daɗi ko kuma bai muku daɗi ba? Mu haɗe a comment section.
Subscribe my YouTube.